Cutar da kai, babi na 99. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi, laifi na yi wa Muradi? Ya ɗauki fushi da ni mai tsanani. Subhanallah, to ya isa kukan, sannan bana buƙatar jin laifin dan mijinki sirrinki ne. Insha Allah zan masa magana, ke kuma ki kiyaye abin da zai bata masa rai. Kin ji? Allah yi muku albarka. Amin momi, Allah ya ƙara girma. Suka yi sallama. Momi na kasa kiran ta kira Muradi, ta ce maza ya zo, tana son ganin sa. Cikin ganganin lokaci ya ƙaraso, bakin sa ɗauke da sallama, ya shigo cikin ɗakin momi. Tana zaune riƙe da waya, ta karɓa mata sallama. A hankali ya ƙaraso ya durƙusa har ƙasa gabanta. Ya gida momi? Cikin haɗa fuska momi ta amsa. Ya ce, momi lafiya? Ya na ganki kamar kina cikin damuwa? Dole ka ganni haka, har yaushe aka yi daren Muradi? Yau duka kwana 2 da tarewar yarinyar nan har ka fara damar rayuwarta. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke yana runtse idanuwan shi. Ba zan ɗauki ka wulaƙanta musu yaran bawa, kai ba za a maka laifi ka yi haƙuri cikin daɗin rai ba, sai ka ɗaga wa mutane hankali. Mami, ki tsaya ki fahimce ni, ita ce ta ce na yi mata wani abu. Ban sani ba, idan ba ita ba ce yaushe zan sani? Sauran kuma idan ka koma gida ka hauta da bala'i, wallahi za ka haɗu da fushina da baka taɓa gani ba. Mami ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, shi kuwa tunda ta fara magana sun koyar da kanshi kasa, bai sake dagowa ba har sanda ta rasa aya. Shiru ya dan ratsa ɗakin can, Muradi ya dago ya sake duban momi, sannan ya ce, ki yi haƙuri momi, insha Allah komai ya wuce, hakan ba zai sake faruwa ba. Duk abin da kike so shi za a yi. Ka dai ji abin da na faɗa maka, bana son jin wani tashin hankali, sai zaman lafiya, ka tashi ka bani guri. Dan girman Allah momi, ki yi haƙuri, kar ki fushi da ni, wallahi na haƙuri, ki yafe min. Duk ya dawo kalar tausayi. Sannan ta saki ranta tana sakar masa murmushi, ta shiga yi wa yaronta da addu'ar zaman lafiya. Sai lokacin hankalinsa ya kwanta, ya miƙe ya fito. Yana fita momi ta kira Nawal ta ce, ki kiyaye fushinsa don bai da kyau. Insha Allah momi, na gode sosai, a gaishe min da su Aryan da mutan gidan. Tana ijiye wayar ta yi wani tsalle ta fada kan gadonta ta kwanta lamocin, ta miƙe ta fada bayi ta yi wanka, ta fito ta sauya wasu kaya zuwa ƙananan kaya. Gaba ɗaya ta dawo wan babu wani tsari babu fasalin. Ta kira gidansu ta ce a kawo mata abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma yayi ready, ƙarfe 5 ready ya shigo gidan. Ta miƙe tsaye ta isa kusa da shi, cikin sanyin jiki ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa ya nufi hanyar ɗakin sa, ta bi shi, still tana sake ba shi haƙuri, babu yadda ya haka ya haƙura ya yi wanka suka dawo falon. Tun kafin ya zauna ya kamo hannunsa zuwa dining, ta buɗe wata haɗaɗɗiyar kula, sai kalli take ta zuba masa fried rice da ta ji kayan haɗi. Abincin kaɗan ya ci idan shi bai damu da abinci mara nauyi ba. Ya tashi ya koma ɗaki, ta bi shi ɗaki tana lallaɓa shi da bashi haƙuri. Ya sanya wa zuciyarsa ya rungume ta, suka ci gaba da rayuwarsu. Duk wani kulawa Nawal tana yi masa, amma hankalinsa da zuciyarsa san ba sa gare ta, suna gurin Kisna. Gashi ita kuma ta ɓoye masa kanta, ko ya je gidan baya ganin ta. Gashi soyayyar ta tattare da matsananciyar sha'awar ta ta addabi ruhinsa. Duk zuwan da zai yi baya ganin ta, sai dai ya ga yaransa. Hankalinsa idan yayi dubu to a tashe yake. Tun daga lokacin bai ƙara samun walwala da sukuni ba, har mamakin kansa yake, kullum cikin damuwa yake, baya wani cin abincin kirki. Gashi kowa ya gane halin da yake ciki yanzu gidan momi da Nawal ita kanta. Sai dai ko sun tambaye su sai ya ce musu babu komai. Yanzu haka aiki yake a gaban system, amma tunaninsa ya hana shi aiwatar da komai. Ya tura system ɗin gaban sai ya miƙe ya fara zagaye ɗakin. Ɗakin sa ya ɗauki lokaci a haka yana kai kawo, sannan ya dawo ya zauna a gefen kujerar da ke ɗakin yana jinjina girman al'amarin Kisna. Duk ilahirin jikinsa sun yi masa mungun sanyi. A hankali ya sake miƙa ya koma kan gadonsa ya zauna yana son ya ci gaba da aikinsa. Idanuwan shi suka sauka akan ɗan ƙaramin frame ɗinta da ke ajiye akan bedside. Ya zuba masa ido kawai yana kallon ta. Shi kansa ya amince tun ba yanzu ba yana matuƙar ƙaunar ta fiye da komai. Ita ma kuma haka take matuƙar son sa tamkar rayuwarta, kamar yadda ta sha faɗa masa a Cairo. Duk duniya bayan mahaifiyarsa da momi, to ita kaɗai yake ji a gangar jikinsa. Soyayyarta ta zarta na sauran matan duniya. A hankali ya kai hannun shi ya ɗauki ƙaramin frame ɗin yana ci gaba da kallon ta. Ya yi matuƙar kewarta sosai. Bangaren momi kuwa bata bar Kisna haka ba, kullum cikin tsuma diyarta take da kayan mata da na gyaran jiki. Yanzu ma tsaye take a bakin ƙofar ɗakin ta tana knocking. Daga cikin ɗakin Kisna ta amsa da, waye? Ki buɗe, ni ce. Jin muryar momi yasa ta taso ta buɗe. Momi ta shigo hannunta riƙe da kula wacce ke ɗauke da haɗin jijjiɓi. Da nauyin ajiyar zuciya momi ta sauke ta ijiye kular hannunta, ta janyo ƙaramar kujerar ta zauna tana fuskantar Kisna da ke zaune. Gaba ɗaya jikinta ya sake sauyawa. Ta yi kyau sosai, farinta ya sake fitowa tamkar wacce take wanka da madara. Ita kanta momi Kisna ta yi mata kyau sosai, sai dai ta ɗan rame, shi ma ta san hakan baya rasa nasaba da rashin mijinta. Murya a sanye ta ce, ga jijjiɓi na a cikin kula, ki daure ki cinye shi duka, na san ki da rashin son magani.
Amma ki tabbatar da kin cinye wannan, ina fatan kuma kin shanye tsumin can. Na shanye, Momi, ai shi bai da ɗaci kamar na last week, ke kuma ga ki sarkin son zaki ba. Kisna ta yi murmushi. Sai abu na gaba, ki koyi dauriya mama na akan Muradi domin ki tsira da rayuwarki da lafiyarki. Sannan zuwa yanzu ya kamata ki fara tunanin tarewa. Kisna ta turo mata ƙaramin bakinta alamun shagwaba. Ni fa Momi babu inda zani ya je yana wulaƙanta ni akan waccan matar tasa, daman aikin ba mu wata wata 5 kuma ya cika. Ta yi maganar tana sauke numfashi. Da ya cika sai aka yi yaya? Kisna ta yi shiru ta ki cewa komai. Tambayar ki nake, kenan duk wahalar da nake yi na gyara ki ya tashi a banza, wulakancin da zaki yi wa mutane ko? Maganar Momi ta ba Kisna dariya, aiko ta murmusa tana riƙo hannun cikin nata. Kai Momi, kai Momi, ko gaskiya ni sakar min hannu, kuma ki shirya ranar da kika cika sati 2 zaki bar min gida, na gaji da ke. Ta karasa maganar tana murmushi irin nasu na manya, dan ta fahimci kishi ke ɗawainiya da ita. Dan Allah Momi ki bar na har sanda zai nemi nema kuma na nawa mama na, ki dai tausaya wa ɗana dan na lura yanzu zai iya mutuwa akan ki. Tana gan faɗar haka ta zara hannunta ta miƙe ta bar ɗakin. Kisna ta yi shiru tana nazarin maganar Momi, zai mutuwa akan ta, ta ji kamar ta yarda da maganar Momi, sai kuma wata zuciyar ta yarda ta amince. Idan ta ce ya damu da ita yanzu yana dan son ta, za ta yarda, batun mutuwa kuwa kai. Ta dungura kanta. Momi zaki ƙarya. Muradi fa ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya rasa abin da ke masa daɗi, duk inda ya je baya jin daɗi. Ita kanta Nawal ta rasa gane kansa da gindinsa. Komai ta yi bata burge sa, kawai yana bin ta ne dan baya son damuwa da kai ƙara. Ranar da yayi kwana 10 bai sanya Kisna idanuwan shi ba. Mami ta ga abin mamaki don ko magana baya son yi sosai. Ko da ya shigo ɗakin ta makwanci yayi akan gadon ta matso kusa da shi. Wai me ke damun ka ne a cikin 'yan kwanakin nan, duk kayi wani iri? Idan akwai abin da ke damun ka, ka faɗa min ba mana. Ya ce Mami babu komai. Ban yarda ba, ka tashi ka faɗa min damuwar ka. Dole ya miƙe zaune yana dafa goshinsa da ke masa ciwo. Ya sunkuyar da kanshi kamar wani mara gaskiya yana so su iya, sannan ya fara magana a natse. Mami, yana cikin damuwa. Mami ta sake yin murmushi don ta san kwanan zancen, don tana sane ma ta ki masa maganar Kisna ɗin, so take ta tsuma diyarta yadda ya dace sannan ya san muhimmancinta. Shiru yayi ya kasa ci gaba da magana. Mami ta dago ta dube su. Ina son ka faɗa min damuwarka. Ta jefa masa tambayar. Ya sake shafa ƙeyarsa sannan ya dago cikin yanayi na jin kunya ya fara magana. A Momi, dama dama. Sai kuma ya sake yin shiru. Murmushi Momi ta yi tare da cewa relax my son. Ka kwantar da hankalinka ka yi min magana, ni mahaifiyarka ce, zan fahimce ka fiye da kowa. Ina jin ka. Da gare sanya wa jikinsa nutsuwa. Dan Allah Momi ki ba Kisna haƙuri, ban san laifin da na yi mata ba. Ta rufe kanta a ɗaki tsawon kwanaki 10 kenan fa Momi, da alamun ta yi fushi sosai da ni, yanzu haka babu abin da nake son gani sai ita. Amma Momi ta ki, wallahi Momi ina son ta, dan Allah ki bata haƙuri. Yi maganar cikin yanayi na tausayi. Dan nauyar ajiyar zuciya Momi ta sauke tana mai jin daɗi sannan ta fara magana. Ka kwantar da hankalinka, ba ka mata laifin komai ba. Na yi mata Momi, wallahi na yi mata, muddin ban mata ba Momi Kisna ba za ta iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba tana tare da ɓoye min kanta ba. Ya ci gaba da faɗa mata damuwarsa. Momi ta yi shiru tana sauraron sa, wani irin sanyin daɗi ta ji kafin daga baya ta ce insha Allah komai ya zo ƙarshe, yau kuma zaka ga matarka. Wani irin daɗi ya ji ya mamaye su tamkar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Ya ji kamar ya runguma Momi don murna. Thank you my special mommy, I love you so much, I'm very proud of you my mommy. Murmushi Momi ta yi, nima ina son ka ɗana, ina alfahari da kai, ta suka biyo ta nufi ƙofar fita, ya biyo bayan ta cikin farin ciki. Kai tsaye ƙofar ɗakin Kisna ta ja ta tsaya tana knocking. Daga cikin ɗakin ta ce waye? Ni ce mama na, ki buɗe min. Bayan kamar saƙon 2 ta buɗe, ta juya baya ba tare da ta tsaya ta ga ko tare da wa Momi ta shigo ba. Ta isa gaban wardrobe ɗinta, gaban ta na doka sakamakon ƙamshin turaren Muradi da ya kai wa hancin ta ziyara. Sai dai bata juyo ba, ta buɗe ta soma shirya kanta cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar atamfa. Ta yi matuƙar kyau don ɗinkin ya matuƙar hawan jikinta, irin wannan ɗinkin ne wanda ake wa gidan Breziya a haɗa masa ciko da soso, wato breast cup. Gidan ƙugun ma daban aka fidda shape ɗinsa. Ta yi kyau da ita, gashi atamfa pink color ce mai ratsin baƙi da milk. Mami ya kika tsaya, ki ƙara so mana. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ƙarasa a gaban mirror ta ɗauki ɗan kunne da sarƙa ta saka. Ga gashinta ya sha gyara kamar ko da yaushe, ta ɗaure shi da ribbon pink color. Mami dan Allah zuge min zip ɗin riga ta, yau kin san inda za ni kuwa? Still shiru ta ji gaban ta yi wani mummunar faɗuwa, dan har lokacin tana jin kamshin turaren Muradi har yayi yawa. Kafin ta dago idanuwanta tuni har ya karasu ya haɗe ta da kirjinsa, ya ɗaura kansa akan kafaɗanta yana sauke numfashi tare da tsira mata idanuwan shi ta cikin mirror yana kallon ta. Mutuwar tsaye ta yi a gurin tana kallon sa a ruɗe. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke. Baki expecting gani na ba ko? Ta yi shiru tana jin wani iri a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Ina kike shirin zuwa? Ki suna yi maganar cikin kasalalliyar muryar sa yana busa masa hanci numfashinsa tare da ja baya kaɗan.
Madadin ya yi sama da zub ɗin rigarta kamar yadda ta buƙata, sai ya kwantar da bayan hannunsa a gadon bayanta yana shafawa a hankali yana mata tafiyar tsutsa. Take jikinta ya ɗauki rawa kamar maza lokacin da ya komai ya nemi kwance mata, ta soma jin wani iri wani iri. "Ina jin ki, ina zaki tafi babu izini na?" ya faɗa yana yin sama da zip ɗinta. Dab da zai kai ƙarshe ya tsaya cak sakamakon jin sautin muryar ta. "Gidan Basma." "Da izinin wa?" Ta ɗago a hankali ta kalle sa ta cikin mirror, idanuwan su ya tsarki cikin na juna. Ya jiyo da ita gaba ɗaya suna fuskantar juna. "Ba na son abin da yake min Kisna, ba ma wannan matsalar ba ne. Me na yi miki kuma? Kar ki ce min babu komai dan na san akwai." Shiru ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa, shi kuwa ya kai hannunsa kirjinta yana yawo da yatsun hannuwansa wanda a zahiri yake hango yadda take kololuwa da numfashinta. "Ka rabu da ni," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Karki min kuka, sannan karki kuma, saboda zan rabu da ke. Just tell me, laifin me na yi miki? Wallahi na san na yi miki mummunar laifi, shi yasa kika canza min. Abin da nake son shine ki faɗa min ko na yi miki kuka ni ma." Ya karasa maganar yana haɗe ta da kirjinsa. "Ina jin ki." Faɗa a haka ya ci gaba da tsotsar kunnenta yana yawo da hannuwansa a gaba ɗaya sansar jikinta. Sosai sakonsa ke isa inda ya dace don jikinta ya mutu murus. Rufe idanuwan shi tare da jan boyayyen numfashi. Kallon fuskarsa ta yi ta ga idanuwan shi a rantse, sai dai bai daina aika mata da zazzafan sakonninsa masu rikitarwa ba. Sake matse ta yi sosai kamar zai tsaga jikinta don ta yi magana yana mai jin tausayinta da ƙaunarsa mai ƙarfi. Fahimtar da ya yi, kishinsa ne ya hana ta zuwa gurin Dina ɗin, kuma shine dalilin da ya sa ta ɓoye masa kanta saboda ta ji haushin aurensa. Ya buɗe idanuwan shi da ƙyar yana sassauta riƙon da ya yi mata, sannan ya tsira mata idanuwan shi. "Kishina ne ya haddasa min laifi ko?" Ta lamshe masa ido alamun i, tare da zama jikinta ta koma ta jingina bayanta da bango. Ya ƙaraso ya miƙa mata hannunsa. Ta ki miƙa masa nata, ya kamo ya matse cikin nashi ya haɗe ta da jikinsa. "I'm sorry Kisna," iya abin da ya iya furta kenan yana sauke wani wahalallen numfashi. Ji ta yi zuciyarta ta yi mata sanyi, farin ciki ya lulluɓe ta. "Shirya mu tafi gida tare, ina buƙatar hakan." "Wani gidan kenan?" Ta yi magana tana ture su da hannuwan ta riƙe ta gamni. "Gaskiya haƙuri ma ya ƙare da zama da kai, ba zan wani bi ka na je na dinga shakar baƙin ciki ba. Ka je kawai ku ci gaba da rayuwa da matar su, ni kuma ka sauwaƙe min na auri mai suna. Daman 5 months Mommy ta bamu, gashi kuma ya cika." Ta karasa maganar tana sake ture su, sai dai kafin ta karasa ture su ya haɗa hannuwansa ya sake rungume ta tsam, very tight a jikinsa. Don't leave me please, Kisna. You are my everything, you are my happiness. Please don't leave me." Yi maganar a ƙasan zuciyarsa yana matse ta da ƙarfi. Ta sa hannu ta ture ta tana cewa, "Kar ka sake rungume ni a wannan jikin naka da ka je ka gama rungume wata." Ta karasa maganar numfashinta na fita da ƙyar, sannan ta juya ta buɗe ƙofa za ta fita. Hannun ta yi saurin riƙowa cikin nashi. "Please Kisna, ki tsaya mu yi magana." Ture ta ta yi. "Na ce kar ka sake taɓa min jiki, ba na son ka ni ma yanzu. Ka rabu da ni." "Ƙarya ne wallahi, kina so na." Yi maganar da ƙarfi cikin ɗaga murya da fita hayyaci har ya sa Mummy shigowa ɗakin ita da yara. Ta tsaya tana kallon su a matuƙar tsorace. "Ki fa mai da hankalinki jikinki Kisna, bana son irin wannan wasan." Mommy ta kalle ta tana jiran ƙarin bayani daga bakinta. "Mommy, baya sona, me zai sa na tare a gidansa? Kuma daman aikin bamu 5 months kuma ya cika. Allah ya raya abin da ke tsakaninmu, ya sauwaƙe min na samu daidai da ni wanda zai so ni, shi kuma ya ci gaba da rayuwarsa da matarsa da 'ya'yansa." Hannunta ya sake rikewa gam jikinsa na rawa. "Mommy, ki tafiyar ki kawai, zan fahimtar da ita yadda za ta fahimta." "Ni fa babu wani fahimtar ka da zan yi, na riga da na gama magana. Please Kisna, we need to talk please. A shigowa ta ma ɗakin nan ya isa ki fahimci komai da ke tattare da ni." Yi maganar cike da tausayawa kanshi. Mommy ta girgiza kai tana juya abun ta dan abun nasu sai addu'a. Kisna na ganin fitar Mommy ta kai masa duka biyu a chest ɗinsa. "Bana buƙata kuma ban san na fahimci komai." Ash ya faɗa yana dafa kirjinsa daidai inda hannunta ya sauka. "I roll enjoy it, please ki sake duka na." Kuka ta fashe masa da shi tana jin wani irin kishin suna sake taso mata. Aryan ya karkace kai yana kallon ta, yaga ita ce ta daki Papa ɗinsu kuma ita ce ta fashe da kuka. Ya buɗe ƙaramin bakin sa ya ce, "Mommy, me yasa kika daki Papa kuma kike kuka?" Ta yi shiru tana kallon sa, hawaye na gangaro mata. "Yauwa baba na, tambayar min ita dalili. Haka babu kyau. Ki daina dukan mutum kina kuka. Papa, karama kai ma." Yi maganar yana kamo hannun Muradi. "Are you sure, my dad?" Yaron ya washe masa baki yana ɗage masa gira, ya matso jikinta a hankali. Madadin ya rama kamar yadda Aryan ya faɗa, sai ya kwantar da kanta akan kafaɗansa yana rarrashinta cikin kalamai masu sanyi da ratsa sansar jiki. Dukkaninsu suka yi shiru suna sauke numfashi yayin da yaron suka faɗa kan gadonta suna musu dariya tare da tsalle-tsalle, kafin daga bisani suka bi juna da gudu suka bar ɗakin. Muradi ya saki ajiyar zuciya ya ɗago ta suka kalli juna, ya matso ta sosai kamar zai shige jikinta. "Ki yi haƙuri ki min abubuwa masu muni, sannan ki min abubuwa masu muhimmanci. Rayuwata da ba zan iya rabuwa da ke ba a yanzu. Kin bani farin ciki a wani lokacin, ina alfahari da ke Kisna. Allah ya albarkaci rayuwarki da zuriyarki."
Ka yi haƙuri, na faɗa maka abubuwan da ba su dace ba. Shiru Shalele, ke fa rayuwa ta ce, ya faɗa yana ba ta wani hot kissing mai rikitarwa. Tun tana iya daurewa har ta fara mayar masa da martani. Gashi da mun a tsuma take sosai da magungunan momi. Ganin tsayuwa ba za ta kai su ba, ya ja ta zuwa kan gado, don shi ma a lokacin babu abin da zai iya taɓukawa, dan ba ƙaramin mutuwa jikinsa yi ba. Ya je ya kulle ƙofar, ya dawo ya kwanta, ya ɗaura ta a saman kirjinsa. Nan take ta shiga shafa kirjinsa tana balbala botiran gaban rigarsa. Ta fara shafa kirjinsa zuwa kan nipples ɗinsa. Wani irin ɗauke numfashi yana buɗe idanuwansa da ƙyar a kanta. A da bai taɓa sanin cewa idan an murza nipples ɗin mutum yana jin daɗi irin haka ba sai a kanta. Ita ce mace ta farko da ta fara sarrafa kan nipples ɗinsa. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya mata murz. Idan tana murza kamar kar ta daina. Rigar da ke jikinta ya zame, hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya ga sansar jikinta a ransa ya furta, "Ya rabbi, ga mace nan." Tun daga wuyanta ya fara shafa ta yana lasar ta, ita ma tana faman aikin shashafa shi. Lokaci ɗaya ya fara manta kowa da ke cikin duniyar, ji yake daga shi sai ita a duniya. Ya zama wandon sai yana shirin shigar ta daga kwance. Da yake ya ji ana nokin ƙofar ɗakin tare da kiran sunanta. "Momi, kin ga Arif ko ya cije ni a kunne, shine ni ma na rama, shine yake kuka." Muryar Aryan ne can, sai ga Arif shi ma ya ƙaraso yana kuka. Wani dogon numfashi suka sauke a tare suna kallon juna, kafin daga baya ya kwantar da ita ya sauko ƙasa yana kallon ta cikin kuka. Su Aryan suka juya jin ba a buɗe musu ƙofar ba. "Ki shirya, an jima zan zo mu wuce gidanmu." Ta shakwabe masa fuska kamar za ta masa kuka, tana mayar da rigarta da ya zame mata. "Har yanzu fa baka gama cin amarcin ka ba, ku ci gaba da cin amarcin ku har sai ya ishe ku, bana buƙata haka. Da bol ɗinka ce fa, ko ka manta ne? Zan mun kun bata miki rai wallahi idan kishi sa kin manta haƙƙina da ke kanki, ni ban manta haƙƙinki da ke kaina ba. Jiya kwana 10 da tarewar ta, a ka'ida kuma sati ne ga wacce ba ta taɓa aure ba. Kin ga sauran kwanakin naki ne, don haka ki shirya, zan dawo an jima da daddare na ɗauke ki a ranta. Ta ce, "A yanzu kenan ka san da wani haƙƙi na?" Ya tsira mata ido. "Kina magana ne?" Ta girgiza masa kai. "To ki shirya, zan dawo ƙarfe 8 daidai." Ina gama faɗar haka ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Ta numfasa tana duban bayansa, gaba ɗaya ya canza kamar ba shi ba. Karfe 8 daidai sai gashi cikin shigar ƙananan kaya, bai shigo gidan ba. Ya kira wayar ta, ta shirya cikin lace mai ratsin gold, ta ɗauko mayafi gold, ta ɗauki abubuwan ta da ta san za ta buƙata ta zuba a handbag, ta fito jiki a sanyaye. Mami ta kalle ta ce, "Ina kuma zaki?" Ta sunkuyar da kanta. Abban su Aryan ne ya zo, yana ƙofar gida. "A oke, Allah taimaka, ki tashi ki je, sai da safe." "A'a mami, yanzu zan dawo fa," ta faɗa cikin rawar murya. "A'a mama na, bana son rashin gaskiya, ko nan kin ga ɗana ya rikice shine zaki dinga masa salo." Mami ta yi magana tana murmushi. "Kai mami, Allah babu wani rikicewa da yi, ke dai tashi ki je, sai mun zo kawo miki kayan ki. Allah yi miki albarka." Da sauri ta miƙe tana fitowa daga motarsa, ta karasa ta buɗe ta shiga gidan gaba ta zauna ta rufe ƙofar. Ya janyo ta jikinsa ya manna mata kiss, sannan ya soma tuƙa motar. Hannunsu tsarkafa cikin juna ya tsaya ya siya musu nama mai haɗe da koda da lemuka. Suna isa gidan, kai tsaye ɓangaren ta yi nufa da ita, sannan ya fita. Bayan kamar minti 15 ya sake shigowa cikin shirin bacci. Kallon cikin idanuwan shi da suka canza ya ɗaga mata hankalinta, idan yana cikin yanayi na buƙatar kamannin su canza yake. Ya janyo ta jikinsa. "Ya na ga kina wani ɗari ɗari?" "Dole kaga haka," ta faɗa a ranta, amma a zahiri ta yi murmushi. Tare suka ci nama yana tsokanar ta. Suna gama ci, kamar wani mayunwacin zaki ya fusko ta jikinsa, ya cire mata kaya yana fillin da su. Wani irin fargaba da tsoro ne suka fara dirar mikiya, kamar ta saki fitsari tsabar yadda gabanta ke faɗuwa. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin tashin hankali. Ganin halittar jikinsa suka motsa tamkar wani mayunwacin zaki. Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Fatan kin shirya amsar muradi har ƙarshen rayuwarki." Nan jikin ki ne ya sake ɗaukar kirma, murya tana rawa ta ce, "Ban shirya ba." Wata dariya ta subuce masa. "Kar dai har kin tsorata da gani na bayan na san a matsayi yake da buƙata ta. Sannan kina nuna yadda yake tsananin buƙatar wannan abu," yayi magana cikin yanayi mai wuyar misaltuwa. Ta kalle shi, kashe mata idonsa ɗaya. "Ko ƙarya ne? Ka gani bacci ma nake ji." "Babu matsala, ni ma shi nake ji, mu yi abin mu kawai," ya faɗa da sanyin murya. Ya sunkuce ta gaba ɗaya ya ɗora ta bisa gado, ya hau ya kwanta ya ɗora ta a saman sai yana ƙoƙarin ɓalla bra ɗinsa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 100. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya zara bra ɗinsa a hankali ya ijiye, ya tsirawa kirjinta idanuwan shi na mai ɗaukin numfashi saboda shauƙin ganin albarkacin kirjinta a tsaye masu matuƙar kyau, gashi har wani sheƙi suke fitarwa.
Ina ma za a haɗa ta da Nawal, babu gaba babu baya, abu kamar an ɗora muciya zani. Gaskiya ya so ya tafkawa rayuwarsa babban kuskure da ko ya dangwama cikin baƙin ciki mai tsanani. Sararinsa idanuwanta ta yi, numfashinta na fita da kyar tamkar wacce ta yi gudun tsire. Aƙalla ya ɗauki sama da minti 10 yana kallon sa kafin daga bisani ya ɗaura hannuwansa duka yana shafa breast ɗinta haɗe da murzakan nipples ɗinta. Kisana da ke saman jikinsa cike take da jin daɗin yadda yake sarrafa breast ɗinta gaba ɗaya, tsoron ganin murɗaɗɗen jikinsa ya kau. Wani irin daɗi ne ke bin sassar jikinta a duk sanda hannuwansa ya murza kan nipples ɗinta. Sosai yake sakin ɗinta kamar ya samu sai gaba ɗaya ta ɗauke wuta, abin da fitar da numfashinta babu abin da kake ji. Cikin rawar jiki take shafa sumar kansa tana sake tura masa kasanta ta yadda zai ci gaba da sakin ɗinta sosai. Sai da Muradi ya gama ruɗe Kisna sosai sannan ya murgina ta kan katifar ya dawo samanta, a tare suka sauke wani zazzafan numfashi da ajiyar zuciya. Ta kai hannuwanta duka kan chest ɗinsa tana murza kan nipples ɗinsa tana limshe masa only eyes ɗinta. Wani irin numfashi Muradi yake fitarwa mai tattare da matsanancin shauƙinta don babu abin da tayar masa da hankali yanzu kamar yadda take murza nipples ɗinsa. Idanuwansa gaba ɗaya sun rufe, sun burkice, sun canza kala, babu abin da yake buƙata a lokacin kamar ya ji shi cikin jikinta da ya ɗauki tsawon shekaru dabansa da shi. Gaba ɗaya Kisna ta gama jikewa, don gyara mata kwanciya yi kana ya ɗauki hanyarsa. Duk da jikewar da ta yi, hakan bai ba shi damar shigewa kai tsaye ba kasancewarta mai tsukewar jiki. A hankali ya yunkura joystick ɗinsa ta shige da ƙyar, cike da so da ƙauna ya so sarrafa ta. Wani zumunta ji a lokacin da ta ji jijiyarsa cikin jikinta wanda ya sa ta furta kalmar ash tana sake nauyin ajiyar zuciya tare da sake ware masa kafafuwanta. A hankali ya dinga zira mata jijiyarsa tana ci gaba da furta ash, haɗe ta yi da jikinsa tsam yana kisan ɗan wuyanta zuwa cikin kunnenta. Muradi cikakken namiji ne babu ƙarya, jarumi ne ta kowanne ɓangare, don yadda yake juya jijiyarsa kaɗai ya isa ya zautar da duk wata mace da ya kusanta. Dan ɗaga ta yi kaɗan tare da tokar hannuwansa akan katifa ya ci gaba da lasar wuyanta zuwa kan nipples ɗinta. Sai da ya sha sosai sannan ya zarce da kisan ɗin sansar jikinta, ya zare jijiyarsa ya ƙaraso har kan cibiyarta tare da gangarwa, a hankali ya sauke bakinsa a ƙasanta. Wani irin zazzafan numfashi ta ja ta sauke. Kisna kuwa a lokaci ɗaya yanayinta ya canza, wani ƙarfi ya sake zuwa mata, ya kalle ta rikitattun idanuwan shi ya ce, "Zaki?" Ta sauke numfashi kawai tana lumshe masa ido alamun i. Fahimtar haka yasa ya sake riƙe ƙugunta sosai. Bata san sanda ta dinga furta "Zan yi ba, world best zan yi." Ya ciza lips ɗinsa da ƙarfi don shi ma ƙoƙarin fitar da sperm yake, ƙarfinsa ya ninku fiye da yadda yake having sex da ita. Kun dai san yadda 'yan ƙwallo suke wurin iya buga wasa, wanda ba iya buga wasan ƙwallo kawai suka fi kwarewa ba, har da iya sarrafa mace. Akwai su da ƙarfi babu wasa, bare Muradi da abokansa suke ganin kamar bashi ɗaya gare sa saboda akwai ƙarfi, ko da ganin siffar jikinsa ba sai ka tsaya tantama ba. Ka san zai yi ƙoƙari gurin sarrafa mace. A tare suka yi relax, ta kwanta sharaf a jikinsa tana sauke numfashi, shi kuma ya hugging ɗinta very tight yana shafa gadon bayanta a hankali yana mata magana cikin raɗa a kunne. "Wannan shi kika daɗe kina kwaɗayi ko?" Ta yi shiru ba tare da ta furta masa komai ba, sai ma sake shigewa jikinsa da ta yi. "Dago ki kalle ni mana, baby love." Yi maganar yana ƙoƙarin dago fuskar ta, amma ta ki yarda su haɗa idanu da shi don wata irin matsananciyar kunyar sa ce ta yi mata daren mikiya. A yau zuciyarta na cikin farin ciki mara misaltuwa, ta daɗe tana buƙatar ruhin ta ya samu salama a tare da shi. Yau dai ga ta ga muradin ranta cikin kulawa da tsananin soyayyarta. Ita yanzu ko bai furta mata kalmar so ba ya gama komai. "Kisna, kin san kina da muhimmanci kuwa?" Ya furta yana matse ta a jikinsa. Ta yi shiru tana sake tsinna kanta a jikinsa. "Ashe a wancan lokacin ba daɗin komai na ji ba, kina da daɗi sosai, baby love." Muryar ta a sanye ta ce, "Kai ma haka, har ma kafi ni." Ta karasa maganar cikin siririyar muryar ta mai kashe jikinta. "A ban fiki ba, Allah kafi ni." Ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa ya kwanta. Ya matso ta ya janyo ta jikinsa, bata tsaya wata wata ba ta shige jikinsa tana shakar kamshin turarensa. Lumshe idanuwanta ta fara alamun tana jin bacci. Ya ce, "Yarinya, babu wani baccin da zaki yau, kwana za mu yi aiki." Ta ware masa idanuwanta cike da tsoro jin abin da ya ce. Ya dage mata girarsa ɗaya, "Haka nake nufi." Ya manne ta sosai, ita kuma ta fuskanci su ta karkace a jikinsa. Aka yi sake shigar ta, wani ƙara ta saki mara sauti wanda kana ji ka san na tsabar shagwaba ne. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Zan sha ruwa." Ya san za a rina, ta ma yi ƙoƙari da har ta kai zuwa wannan lokacin sannan ta buƙata. Ya zare a jikinsa ya sauko daga kan gadon ya buɗe ƙaramin firij ɗinsa ya ɗauko ruwa ya dawo inda take kwance. Tamkar ba ta da rai ya tarairayo ta zuwa jikinsa ya buɗe gorar ruwan ya kai bakinsa. "Sorry, ki sha." Sai da ta sauke numfashi sannan ta buɗe bakinta ta sha kaɗan ta kawar da bakinta. Ya rufe gorar ruwan ya ijiye akan bedside don ya san za ta sake nema zuwa anjima. Ya janyo ta jikinsa ta ce, "Na gaji fa, yi haƙuri, na kusan yin release." Bai zira jin abin da za ta ce bai ci Gaba da aiki yana lallaɓa ta. Can ɓangaren Nawal kuwa, tun sanda ta ji motsin shigowar motarsa take jiran shigowarsa, sai dai ta ji shiru har kusan awa 3 da wasu mintuna bai shigo ba. Da haka ta yi tunanin bin sa da abincinsa tun kafin ya yi sanyi ta shiga uku a hannunsa. Ta haɗa komai akan wani haɗaɗɗen tare ta koma ɗakinta ta sake feshe jikinta da turaruka masu kamshi. Ta nufi fat ɗinsa. Tunda ta shigo take jin faɗuwar gaba mai haɗe da tsinkewar zuciya. Ta tsaya shiru a bakin ƙofar bedroom ɗinsa tare da kasa kunnenta jikin ƙofar. Sa'an ɗinsa ta dinga ji can ƙasa ƙasa. Iya abin da ta iya juyowa kenan. Nan take jikinta ya kama rawa kamar mazari, zuciyarta na wani irin tsinkewa. Madadin ta ijiye tire din akan center table a nan falo ta kama gabanta, sai ta riƙe tire da hannu ɗaya, ɗayan hannunta ta buɗe ƙofar da shi. Subhanallahi, ta furta a matuƙar razan tana sakin tire din hannunta. Cikin wata irin gigita ta juya da sauri ta fita daga ɗakin, jikinta na wani irin karkarwa. Ƙarar sakin da ta yi wa tire din ne ya janyo hankalinsa. Wani zazzafan numfashi ya sauke akan Kisna. Allah ya sa ma hasken fitar ɗakin ba wani mai haske ba ne da ta kare matarsa kallo. Shi ko abin da ba zai so faruwarsa kenan ba, don a yadda yake jin ta ko mace uwarsa ta gane masa ita a yadda take ji zai ji haushi. Ya tashi rufe mata jiki da bargo yana shafa gefen fuskarta. Zai jiya ta riƙo lallausan tafin hannunsa cikin nata ba tare da ta yi magana ba. Ina zuwa, just give me 2 minutes, yanzu zan dawo. Nawal ce still bata ce masa komai ba. Ya zara hannunsa, ita kuma ta juya masa baya. Ya ɗauki jallabiyar sai ya saka a jikinsa yana kallon inda abinci ya bare a ɗakin. Ya fito zuwa falo yana kallon ta, ta ga tsayuwarsa amma ta kasa ɗagowa ta kalle su saboda tsananin fargaba da tsoro. Don ko bata kalli yanayinsa ba, ta san bai ji daɗin ganin ta ba a wannan lokacin. Ya aka yi? Shiru ta yi kan tana kallon ƙasa, numfashinta na fita da ƙyar. Ya zaki shigo ɗaki babu knocking, babu komai? Yayi maganar ransa a matuƙar ɓace. Ka yi haƙuri, na ga daga ni sai kai ne a cikin gidan, ba da masaniyar zaka zo tare da. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana. Shiru yayi yana kallon ta. A hankali yayi tako biyu zuwa inda yake tsaye, ta tsaya dab da shi kamar za ta shige jikinsa. Ka yi haƙuri, na yi kuskuren rashin yin knocking. Ta kai hannunsa ƙirjinsa. Kai ma ya dace ka sanar da ni tunda ka daɗe da shigowa. Yanzu na shigo ne don bana son abincin ka yi sanyi, sai kuma gashi na iske abin da ya fi komai daga. Is okay, mu je ki tattara abincin. Ya juya zai koma zuwa cikin ɗakin. Ta yi saurin riƙo hannuwansa. Wace ce a cikin ɗakin? Ya juya a natse yana watsa mata wani irin kallo wanda ya sa hantar cikin ta kaɗa. Ban gane wace ce ba, yake tunanin zan ɗauko na kawo gidana? Ko kin ga na yi miki kama da ɗan iska mutumin banza? Yi mata tambayar a fasace yana watsa mata harara. Ni ban ce ba, amma ya dace na san ko wace ce. Idan matarka ta tare ni na sani. To ba zan faɗa ba, ki je a yadda zuciyarki ta ɗauka. Ya zara hannuwansa. Please my Nur, ka yi haƙuri kawai dai dan na samu nutsuwar zuciya ne. Ai na san kai din mutumin kirki ne mai kiyaye dokokin Allah. Nan kuma jikinsa yayi sanyi, muryarsa can ƙasa ya ce Kisna ce. Yana gan faɗar haka ya zara hannuwansa ya juya ya shige ɗakinsa. Shiru ta yi tana kallon ƙofar ɗakin da ya shiga, ta ji kamar ta ɗaura hannuwanta bisa kai ta kurma ihu tsabar bakin ciki. Zuciyarta ta dinga mata zafi tana tafasa, wani irin zafi zuciyarta ke yi, bata san tana da kishi ba sai yau. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata cike da sanyin jiki, ta juya don ɗauko broom da mopping stick. A hankali ya ƙarasa ya zauna a bakin gadon inda har lokacin Kisna bata juyo ba. Ya kai hannunsa yana shafa sumar kanta zuwa bayanta. Cikin haka Nawal ta dawo ɗakin ta soma ƙoƙarin tattara ɓarnar da ta yi. Duk yadda Nawal ta so ta ga Kisna, idanuwanta ba su gane mata komai ba, dan gaba ɗaya a lallaɓa take cikin bargo. Iyakanta da sumar kanta ne kawai bayyana a waje. Ta yi ƙoƙarin daidaita natsuwar ta, hawaye na sake ciccikowa a idanuwanta. Wani irin karma jikinta yake. A hankali ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rawar da jikinta yake sa ko ta kwashe abincin sai ya sake zubewa. Muradi ya jiyo a natse ya kalle ta yana cewa jimana. Ta dago ta zuba masa idanuwanta da ke cike da ruwan hawaye. Ki bi a hankali fa, kada ki ji wa kanki ciwo, ya furta yana ɗauke idanuwan shi akan ta, mayar kanki suna ya kai bakinsa daidai sai kunnen ta yana mata raɗa. Ina hura mata hucin bakinsa da numfashinsa wanda ya haddasa wa tsigar jikinta miƙewa tsaye tare da sake kashe mata sansar jiki. Ya riko hannuwanta cikin nashi ya yi ƙasa da muryarsa sosai kamar zai mata kuka. Ko za ki ci abincin ne? Ta girgiza masa kai alamun a'a. Kazar da na siyo miki fa? Ya sake tambayar ta yana matsa yatsun hannuwanta da ke cikin nashi. Zan ci zuwa anjima, ta yi maganar da ƙyar. Wata irin razananniyar ƙara Nawal ta saki tare da riƙe hannunta sakamakon ganin abin da ke faruwa. Tana can kallon yadda Muradi ke narkewa a jikin Kisna har hannunta ya kai kan glass cup ɗin da ya tarwatse bata sani ba. Tsuke bakin sa yi sannan ya miƙe kunna wutar ɗakin zuwa mai haske, ya dawo inda take durƙushe. Sai fa da na ce ki bi a hankali, ya faɗa yana furzar da iska tare da kamo hannuwanta cikin nashi yana dubawa. Ta ji ciwo dan gilas ɗin ya caki ɗaya daga cikin yatsun hannunta, ya matsa yatsun sosai, ya sa ɗayan hannunsa ya zara ɗan ƙaramin gilas ɗin da ya shige farcenta. Sai ga jini. Ta runtse idanuwanta, hawayen da ke makale a kurnan idanuwanta suka samu nasarar zubowa. Sorry, ya furta mata a hankali. Ta lumshe masa idanuwanta, wasu hawayen na gangarowa. Ko babu komai ta ji sanyi a ranta. Nan bai wuftar da ita akan wata ba. Na Na gode, ta furta a sanyaye. Ganin jinin da ke zuba ya tura hannu cikin bakinsa ya fara zukar jinin. Bata san sanda ta sauke numfashi ba, kamar an ce Kisna ta juyo ta ga abin mamaki. Muradi tsugunna a gaban Nawal yana tsotsin yatsun hannunta. Wani irin abu ta ji ya dirar mata a ƙahon zuciya. Ta sauke wani nan nauyin ajiyar zuciya, kana ta kai hannunta inda rigarta take ta ɗauka ta zura ta sauko za ta bar masu ɗakin. Har ta ɗan gota su yayi saurin riƙo hannunta, ta fuske hannunta ta sake juyowa. Wannan karan ƙugunta ya kamo cikin zafin nama, ya miƙe tsaye yana haɗe ta da jikinsa. "Where are you going?" Yayi maganar a can ƙasan makoshin shi yana kallonta. "That is not your business," ta bashi amsa a hankali kamar yadda ya yi mata magana, sai dai ita muryar ta a raunanin take kamar za ta yi kuka. Ta sa duka karfinta ta ture sa, ko gizo bai yi ba. Daman ta san babu abin da zai yi a cikin irin ƙarfin da Allah ya yi masa. Cikin tsananin tashin hankali Nawal ta tattara kulolin ta bar ɗakin tamkar wata mahaukaciya sabuwar kamu. Kai tsaye kicin ta nufa, ta ijiye tire, ta ɗaura hannuwanta duka saman kanta, ta rushe da wani matsanancin kuka. Na shiga uku ni ke Nawal, me ke shirin faruwa da rayuwata a gidan aure na? Shiru ta yi, hawaye na bin kuncinta, tana nazarin matakin da za ta ɗauka akan Kisna, dan dole ta san abin yi, ba za ta yarda wata ta sha gabanta a gurin miji ba. A kunne Muradi ya shiga yi wa Kisna raɗa, "I'm sorry, I real sorry Shalela, kar ki ruguza farin cikin mu." Hannu ta sa ta sake ture su da iyakacin karfinta, amma ko gizo bai yi ba. Yayi joining hand ɗinsa, yayi hugging ɗinta very tight. "Karki mun haka," ya faɗa yana haɗa bakin su guri ɗaya, ya fara tsotsa yana romancing ɗinta da aika mata sakonninsa masu matuƙar rikitar da mutum. Bata ankara ba ya ɗauke ta cikin shiga toilet ita, ya dire ta a bathtub, ya fita ya kulle part ɗinsa gaba ɗaya, ya dawo yana lallaba da suka yi wanka yana romancing ɗinta. Suka fito za ta mayar da kayanta, ya ce, "Karki saka komai, bana son abin da zai takura ni gurin taɓa skin ɗinki." Ya fisgo ta jikinsa yana massaging ɗinta. "Shalele." "Na'am world best," ta amsa ba don ta so ba, sai dan yadda yake tafiyar da ita bata isa ta ki amsa masa ba. "Yau fa ba zan iya bacci ba dan ban goshi da ke ba ni fa na ga." "Sorry, kar ki ce kin gaji da ni, haƙuri zaki, kin dai riga da kin san yanayi na. Yanzu ina matuƙar son sex, bana gaji, amma shine a Cairo ka dinga nuna kamar baka so," ta yi maganar cike da shagwaba. "Ba wai bana so ba ne, zuciyata na cikin ruɗu ne a lokacin, kuma duk cikin punishment ɗinki ne." Ta kai wa chest ɗinsa dukan wasa tana kukan shagwaba. "Ashi," ya furta yana rungume ta tsan. Ya zaunar da ita tana ɗaure da towel, ya janyo farar ledar da ya shigo da shi, ya fito da kaza da ya gwada, ya janyo ƙaramin store gabanta. Ya jiya akai ya buɗe da kwalin exotic ya soma bata, tana ci tana bashi, sai da suka koshi sannan ya ture ya shiga bayi ya wanke bakinsa tare da kuskure bakinsa da ya fito. Ita ma ta shiga ta wanke bakinta, ta dawo ta zauna akan kujera tana kallon TV. Bai ce mata komai bai zauna a bakin gadon yana shafa chest ɗinta zuwa ƙasan mararsa da ke kwance da su har kusan minti 30, sannan ya miƙe isa inda take. Lokacin mata fara bacci, ya riko ta suka fada kan bed. Tunanin ta bacci za su yi, sai kai ta ga ya fara wasa da jikinta, daga nan ya sake birkicewa. Nawal kuwa cike da razana da matsanancin kishi ta shiga ɗakin ta, ta zuba mirror ɗin ɗakin ta ido kai tana kallon kanta kafin wani lokaci ta birkice abubuwa suka shiga zuwan mata. Ko ba a faɗa mata ba ta san Muradi na bala'in san matarsa fiye da ita. Ba wai darajar iyaye da yayyanta kawai take ci ba a gurinsa. Haduwarsu ta farko a ƙasar Cairo ne ya shiga dawo mata lokacin da yake zubar da hawaye. Hawayen da ba shi da maraba da na soyayya, amma lokacin ce mata yayi yana zubarwa ne akan kanwarsa da ya baro cikin halin damuwa. Daga baya ya bayyana mata komai tare da yi mata tabbacin baya son ta, zai mayar da ita ne saboda darajar iyaye da yayyanta. Yanzu kuma ga salon da ya zo mata da shi, gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwar zuciya. Tana jin kamar zuciyarta za ta buga saboda tsananin fargaba da kishi. Kirikiri ya nuna mata kulawa da soyayya. Ta tuna yadda ya ruɗe za ta fita daga ɗakin, wasu hawaye suka zubo mata, ta durƙushe wasu kafafuwanta tana wani irin kuka. Ganin ta baya son ta yafi son Kisna. Kuka take so dan shi yafi dacewa da ita a halin da take ciki. Ranar da ya kamar yadda Muradi ya faɗa ba ta runtsa ba daga shi har sanadin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa saboda daɗi ya yi mata yawa. Gashi sai wayo zan yi amai, numfashi na zai fita take furtawa, ka bar ni haka. Da kyar ce ya bata ruwa ta sha, ya kwantar da ita a jikinsa yana mata sannu. Ya tsira mata ido cikin hasken da bai gama haskake ɗakin ba. Komai nata daban ne kuma in romantic way. Zan yi amai, zan sha ruwa, numfashi na zai fita, duk akan ta yi experience. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta tsaya masa a rai a lokacin rabuwarsu. Numfashi take fitarwa da ƙarshe kuma yana aikin shafa kanta zuwa bayanta. A hankali bacci ya ɗauke ta kwance a saman jikinsa. Ya matse ta sosai a jikinsa cike da dabara ya sake shigar ta. Nan take ta dawo hayyacinta tare da saka masa kuka tana ba shi haƙurin ya ƙyale ta. Haka ta gaji, amma ya dinga binta a hankali yana lallaɓa ta. Wayyo Allah, kar ka cinye, dan Allah ka bar ni haka, na gaji, ki haƙuri baby love, Allah yi miki albarka baby love, Allah yi miki albarka. Sai shigar ta yake yana saka mata albarka. Ta gaji da wahala ta rushe masa da kuka. Ni ka ƙyale inda albarkar nan bana so, kana bani wahala kana sa min albarka, ni wallahi bana son albarkar. To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.